Sabuwar ƙungiyar BRICS ta ƙasar Rasha da China suke ƙoƙarin su sa Najeriya cikin ƙungiyar, duk da ganin cewa ita ƙasar Najeriya tana da kyakkyawar alaƙa ne da ƙasashen NATO kamar ƙasar Faransa da Ingila, wadda ita ce ta yi mata mulkin mallaka, da kuma ƙasar America. So me yasa ƙungiyar BRICS take son Najeriya ta zama permanent and full member a cikin ƙungiyar na BRICS, wadda ita ƙungiyar BRICS kishiyar ƙungiyar NATO ce ta ƙasar America da France da Italy? So idan muka duba abin da ya sa ita ƙungiyar ta BRICS, wacce take da membobi kamar su Brazil da Rasha da Iran da India da ƙasar da Ethiopia da South Africa da Saudi Arabia, duk da yake su ƙasashen na Larabawa da yawa daga cikinsu suna so su shiga ƙungiyar ta BRICS wacce Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, yake jagoranta, shi da Xi Jinping. To me Najeriya za ta amfana da shi a cikin ƙungiyar BRICS? Idan muka duba cewa ita ƙungiyar BRICS wadda take son ta mamaye gaba ɗaya duniya kuma ta kawo ƙarshen dominance da kuɗaɗen America na dollar yake da shi, tare da kuma kawo ƙarshen dominance da European Union suke da shi a cikin ƙasar ta Najeriya. So ku kasance tare da Ali Namoda domin bayyana muku a cikin bidiyo cikakke wanda zai yi bayani kan me Najeriya za ta amfana da shi a cikin ƙungiyar BRICS, sannan kuma me ita Najeriya ya kamata ta yi idan ta shiga ƙungiyar BRICS domin ta tallafo da tattalin arzikinta da yake warewa.